Aljanna. Idan dai ka ga watan Ramadan ya shigo ya fita baka samu aljanna ba, to babu shakka kasuwa ta ci wawa ta watse. Asara ce babba ta ƙarshe a ce Ramadan ya shigo har ya fita baka zama ɗan aljanna ba, Allah bai gafarta maka ba. Hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mummuna addu'a ga mutumin da Ramadan ya shigo amma ya ta shirme, ya ta shiririta, ya shantake, bai yi abin da ya kamata yi ba har Ramadan ɗin ya wuce ba a gafarta mashi ba. Kuma kamar yadda ka ambata, Malam Abdullahi Garba, babu shakka wannan abin nan wata na Ramadan ga yanan tun muna cewa ɗaya, biyu, uku har aka je 10. Bahaushe ya ce 10 na marmari, 10 na wuya, 10 na ɗokin sallah, da na marmarin da na wuyar duk sun wuce a irin lissafi na Bahaushe. To na ɗokin sallah ma ga su suna dab da ƙarewa, wanda daga nan zuwa kwana 2 ko 3 wannan wata na Ramadan zai iya ƙarewa. Kenan abin da ya kamata na farko dai, 'yan wa'annan kwanakin da suka saura mai himma, wanda ya sakaci a baya, ya shantake a baya, bai gama wato ainihin rasawa gaba ɗaya ba, to lalle ɗan abin da ya sauran ya ƙoƙari ya canka ya ga abin da ya samu. Sannan kamar yadda ka ambata cewa babu shakka rayuwa ya kamata ta kasance bayan watan Ramadan. Mutane da yawa za ka ga a cikin watan Ramadan sun zama sai ka ce waliyai, sun rikide sun koma mala'iku, da rana azumi da karatun Qur'ani da tasbihi da hailala da hauƙala da hasbala, idan dare yayi su kwana suna yi wa Allah madaukakin sarki kiyamul laili. Amma daga an ce maka watan azumin Ramadan ya ƙare, to daga nan kuma sai su lalace a ci gaba da shirme. Wannan tarbiyya da aka samu a cikin wannan wata sai zama bata yi tasiri ba. Wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske, domin shi yake nuna ɗan adam bai ma san menene manufa ta shar'anta azumin ba da falsafar da ke ciki. Kai ba wannan ba, bai ma gane wani irin Ubangiji yake bautawa ba. Domin ubangijin da muke bautawa Ubangiji ne da a kowane wata yana nan. Yana nan a watan Ramadan, yana nan a watan Shawwal, yana a Zulqa'da, yana a Zulhajji, shine al-Muharram da Safar da sauran dukkan watanni, shine ranar Litinin da Talata da Laraba da kowace rana, shine da safe da rana da maraice, koyaushe yana nan. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Allah ya ce waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa koyaushe shi suke roƙo. Me yasa ake roƙon shi koyaushe? Saboda kullu yawmin huwa fi sha'an. Shi Allah koyaushe ofishinsa yana nan a buɗe, ana gudanar da aikace-aikacen da ya kamata a gudanar. Babu ran da Allah yake kulle ofishinsa. Kenan wannan abin da yake nunawa, in ka san Allah da kake bautawa, ka gane Allah Ramadan shine Allah sauran watannin, to yadda ka tsaya kai ayyuka na ƙwarai, abubuwa masu kyau a cikin watan Ramadan, babu shakka idan watan Ramadan ya wuce to zaka ga ka dage ka ci gaba da yi. Dama ita Ramadan kamar wata jami'a ce wacce kai yanzu da ta same ka aka ɗauke ka ɗalibi a ciki. Wannan jami'a Allah maɗaukin sarki da kansa ne yake ba da tarbiyya a ciki. Shi yasa idan ka kammala jami'ar, certificate da ake karɓa, Allah da kansa ne zai baka wannan certificate. Domin Allah maɗaukin sarki ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Kama an tambayi Allah, ya Allah, me yasa ka kawo mana wannan jami'a? Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, ay litattaqun, domin sanda za ku kammala fita daga wannan jami'a ku zama almuttaqun, ku zama masu takawa, ku zama masu cikakken tsoron Allah madaukakin sarki. Kenan an kawo ka makaranta ne, Allah da kansa ya baka tarbiyya ta wata ɗaya. Abin da yake so sanda za ka fita daga wannan makaranta bayan kwana 30, ka zama mai cikakken tsoron Allah, ka zama muttaki. Wanda ake cewa muttaki shine hannunsa ba zai taba abin da Allah ya ce kar a taba ba, idonsa ba zai kalli abin da Allah ya ce kar a kalla ba, bakinsa ba zai furta abin da Allah ya ce kar a furta ba, kunnensa ba zai saurari abin da Allah ya ce kada a saurara ba. Duk abin da Allah ya ce a yi kuma zai iya bakin ƙoƙarin sa ya aikata. To wannan ce tarbiyyar da Allah madaukin sarki yake so ya ba mu a cikin wannan wata na Ramadan. To idan ka samu wannan tarbiyyar ta wata ɗaya, watan ya wuce, angulu ta koma gidanta na tsamiya, kaga ashe kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, an yi asara, ba a ci riba ba, buƙatar ba a cin mata ba, ya zama shigan shantun kadangare, ya shiga ya fita bai san ma menene a cikin shantun ba. To kusan abin da yake samun da dama daga cikin mutane kenan. Kuma wannan kamar da ka ambata, abin da Malam Abdullahi Garba, yana da hatsari ƙwarai da gaske a cikin addinin musulunci. Hasali ma akwai darussan da Ramadan din ya karantar da kai, da amfanin darussan shine a gansu sun yi ta'asiri akan ka bayan Ramadan ya kare. Me nake nufi da darussa? Yanzu ka lura, Malam Abdullahi, a cikin watan Ramadan abincin da muka nemo na halal da guminmu wanda Allah ya halatta mana mu yi amfani da shi, amma sai Allah ya ce bai yarda mu ci wannan abincin da rana ba, saboda tsoron Allah da biyayya ga Allah muka haƙura da abincinmu na halal. Yanzu Ramadan ya wuce, sai Allah maɗaukin sarki ya ce to halal na yadda ku ci babu matsala, da rana ku ci da daddare ku ci, iya abin da na haramta muku shine haramun, ita ce kaɗai za ku bari. Cikin watan Ramadan Da abincin halal din da na haram din duka haƙura da su domin tsoron Allah. Tarbiyya ka samu. To yanzu sai aka ce an sassauta maka dokar, na halal ka ci, na haram kar ka ci. Sai ka tsallaka ka je kana cin na haram. Babu shakka darussan da ya kamata a ce ka koya a cikin wannan wata na Ramadan, babu shakka baka koye su ba, kuma babu shakka ba su yi ta'asiri a gare ka ba. Kenan abin da wannan yake nunawa, ana so darussan ne su maka ta'asiri. Matarka ta aure da ka ba da sadaki, babanta waliyin ta ya ɗauke ta ya baka, aka yi siga gaban jama'a, aka tara shaidu suka ba da shaida, aka yi komai, aka ce matarka ce ta halal. Amma Allah a cikin watan Ramadan ya ce da rana bai yadda ka ainihin kwanciyar aure da ita ba, kuma ka haƙura duk da cewa matarka ce ta halal, kana kallonta tana kallon ka, ku kaɗai a cikin ɗaki, amma kai wa Allah maɗaukin sarki biyayya. Na'am, yanzu Ramadan ya ƙare, sai Allah ya ce matarka ta halal ya halatta maka, matar banza ce kaɗai aka ce ka haƙura. Sai ka zama sai ka ce ɗan taure, sai ka ce bunsuru, ka gagar haƙura da ainihin wannan mata ta banza. To kaga wannan ya nuna kenan darasin da aka koya maka na watan Ramadan bai yi ta'asiri a gare ka ba, kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka rayuwar da ake so a yi a bayan Ramadan kenan. Alamun Allah ya karɓi ibada da kai a cikin watan Ramadan shine bayan watan Ramadan din a ga ka ci gaba da yin wannan ibada. Malamai suna cewa alamatu qabulil hasana alhasanatu ba'daha. Alamun da ke nuna aikin da kai na alkhairi Allah ya karɓa, to shine Allah madaukin sarki ga ka ci gaba da yin wannan alkhairi, aikin na alkhairi daga baya, to alama ne na wancan aikin naka na farko an karɓe shi. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin. Allah shiga ta malam, to tunda mun kawo wannan gabai, abu ne guda biyu na wannan ya bi kila an ce kada ya ci gaba da rayuwa irin yadda ya rayuwa a Ramadana ya ci gaba da yi wannan, kuma